Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Boko Haram: an tsaurara tsaro a gidan Atiku Abubakar na jihar Adamawa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. An ƙara girke jami'an tsaro a gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ke Dogira a Yola. Wannan ya biyo bayan cafke 'yan Boko Haram da ke kulle-kullen ƙaddamar da hari a gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023. Mazauna yankin sun ci gaba da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wata fargaba ba ko tsoro. An tsaurara matakan tsaro a gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ke anguwar Dogira a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Wannan ya biyo bayan cafke wasu mutane da ake zargin mayaƙan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ne da ke yunƙurin kai hari gidan Atiku. Daily Trust ta rawaito cewa a ranar Lahadin da ta gabata 'yan sanda suka kama wasu mutane huɗu da ake zargin 'yan Boko Haram ne suna kulle-kullen kai hari gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023. Yayin da wakilin jarida ya ziyarci unguwar ranar Talata, ya tarar da mutane suna ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum babu alamar tsoro a tare da su. Duk da barazanar kai hari gidan Atiku da ake zargin Boko Haram da shiryawa, mutane da ke zaune a unguwar sun buɗe shagunansu a lungu da saƙo suna ci gaba da harkokinsu. Wani mazaunin unguwar Dogira a Yola, Sani Umar, ya ce matarsa ta shiga tashin hankali bayan cafke mayaƙan Boko Haram da ke shirin kawo hari. Sai dai a cewar sa, wani makocinsa ya kwantar mata da hankali akan cewa Boko Haram ta mutu, ba za ta iya kai hari Maiduguri ba ballantana Yola. Ya ce mazauna yankin ba su ji ƙarar harbe-harbe ba ko wani abu da zai iya haifar da firgici. Ya ƙara da cewa bayan sa'o'i da dama ne labarin lamarin ya fasu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.